Wato al'amari mai ƙarfi na shari'a shi zai sa su fita, amma in ba wannan ba suna nan a gida, suna nan a cikin kaimominsu, suna da ɗakunansu musamman, komai sai dai a sa ƙananan yara su kai mata. In ka ganta ta fito, to sai dai ko ban ɗaki za ta je, ko kuma wani abu wanda ya zama dole sai ta fito daga ɗaki. Wallahi malam, haka zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ƴan mata suke, kuma haka musulunci ya ce. Ina fata an fahimci magana. To sai manzon Allah ya ce irin waɗannan ƴan mata waɗanda aka killace su saboda kar mazaje su dinga ganin su random, gani wanda bai da kan gado, to su ma su fito. Ina fata an fahimta. Haka al'awatiq, yantattun mata waɗanda ba bayi ba, ina fata an gane, dukkan su ainihin wato abin nan. Shi yasa a nan ya ce al-khudur jam'u khidrin, abin da ake nufi da al-khudur jam'i ne na khidr, wa huwa sitru, shine abin da aka sitirce shi ko sitircewa. Wa huwa al-mawdi'u alladhi tusani fihi al-mar'atu, wani guri ne wanda ake killace mace a taskace ta a ciki ba tare da wani yana ganin ta ba. Ina fata an gane, shine al-khudur, jam'i ne na al-khidr, wato gurin da ake killace mace wanda ba kowa ne zai ainihin wato ganta ba. An gane ko? To wannan shine. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan lokacin sallar Idi yayi, a umarce su su ma su fito su je su sallaci sallar Idi. Wa ana Hafsata binta Sirina qalat kunna namna'u jawariyana an yakhrujna yawm al-eid, faja'at imra'atun فنزلت قصر بني خلف فأتيتها فحدثت أن زوج أختها غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 12 غزوة، فكانت أختها معه في 6 غزوات، فقالت فكنا نقوم على المرضى ونداوي الكلمة، فقالت يا رسول الله على إحدانا بأس إذا لم يكن لها. يا دي مtsaya ne ko dai na?
Za a sake daga kan hadisi.
وعن حفصة بنت سيرين قالت كنا نمنع جوارينا أن يخرجن يوم العيد، فجاءت امرأة فنزلت قصر بني خلف فأتيتها فحدثت أن زوج أختها غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 12 غزوة، فكانت أختها معه في 6 غزوات، فقالت فكنا نقوم على المرضى ونداوي الكلمة، فقالت يا رسول الله على إحدانا بأس إذا لم يكن لها جلباب ألا تخرج، فقال لتلبسها صاحبتها من جلبابها فليشهدن الخير ودعوة المؤمنين. أنغاني daga Hafsatu binti Sirin qalat, Hafsatu yar Sirin tace kunna namna'u jawariyana, mun kasance muna hana ƴan matanmu budurwaye an yakhrujna yawmal idi, su fita a ranar sallar idi. Tsabar tsari ran idi ma hana su fita ake. Kai, wato mun lalace wallahi. Tsabar tsari a musulunci ran idi ma tace wallahi ba ma barin ƴan mata suna fita. Amma yanzu ƴarka sai ta fita ta shiga, baka san ta fita ba, baka san ta shiga ba, ko ba haka ba ne? Kuma baka san me ya fitar da ita ba, baka san me ya shigo da ita ba, ba ruwanmu. To su sahabbai suka ce idi, sallar idi ma tace na rantse da Allah hana su muke, ba sa fita. Mun kasance muna hana su, in suka zo suka ce su ne, mu ce a ku shiga daki maza. An gane maganar da kyau ko? An ya kharujna yawmal idi, akan su fita ranar idi. Faja'at imra'atun, sai ga wata mata, fa nazalat qasra bani khalafin, sai ta zauna a ainihin wato anguwar Bani Khalaf ko kuma a ginin Bani Khalaf.
ko kuma a benen Bani Khalaf. Alqasru ana nufin guri da aka yi masa gini, aka ainihin wato gyara shi. Tace sai suka zauna, ta zauna a wannan anguwa, a wannan guri da aka yi masa wannan abun nan, wannan anguwa ta Bani Khalaf. Fa ataituha, Hafsatu yar Sirina tace sai na kai mata ziyara. Fa haddathat, sai ta ba mu labarin anna zawja ukhtiha, mijin kanwata, gaza ma annabi sallallahu alaihi wasallama, yayi yaƙuƙuwa tare da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sintai asharata ghazwa, har yaƙuƙuwa guda 12 ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan ya san annabi ko? Domin ya je yaƙi ɗai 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 guda 12. Kuma yaƙin nan ba wai a yi wannan yau gobe a yi wannan ba, wani yaƙin tsakaninsa da wancan ma ya kai shekaru, ina fata an gane, wani kuma watanni. Sai ta ce fakanat ukhtuha ma'ahu fi sitti ghazwatin. To wannan mijin kanwan nata ta kasance tana bin mijin har sanda ta bihi yaƙi guda shida a cikin ƙwaya 12n nan. Ina fata an fahimci magana. Faqalat, sai take ba su labari, fa kunna naqumu alal marda, aikin da mu mata muke in mun fita yaƙi shine mu tsaya mu yi wa wanda ba su da lafiya magani, mu kula da su. Yasa kar ku ajiye mata a gida, ku hana su duk wani activities, amma ya zamanto akwai tsari. Ina fata an fahimci magana. Inda dama batta ta je ta karatun da take buƙatar zuwa ta je ta yi, kar ka hana ta. Inda hali batta ta je ta yi. Inda dama batta ta je ta yi training ɗin kaza. Inda dama batta ta je ta koyi sana'a kaza. Inda dama batta ta je ta kaza, ta kaza, ta kaza, saboda akwai lokacin da buƙatar ta za ta taso. Mun sani cewa a ƙasar nan ya kai matakin da ana kokawa dangane da wasu asibitoci a ƙasar nan, wanda waɗannan asibitocin akwai mata da suke aiki wanda ba matan mu musulmi ba. Ana zarge-zarge masu ƙarfi na cewa suna cutar da matanmu, a wasu lokuta ma suna halaka su. An samu irin wannan ko ba a samu ba? Ka kaddara idan muna da wakilci mai ƙarfi na matanmu, za a dinga samun wannan abu? Ba za a samu ba. Ko za a samu, zai zama da sauƙi. To amma da ya zamto babu namu a ciki, babu namu a ciki, to sai ya zamto duk lokacin da wata nau'in cutarwa ta taso, to za ka ga namu suna shan wahala. To kaji wannan zamanin annabi, wannan mata take ba su labari cewa a cikin yaƙuƙuwa guda 12 da mijinta ya bi manzan Allah, ita ta samu daman bin sa yaƙi har guda nawa? Guda shida. Ta ce kuma aikin da suke yi idan suka tafi, aikin da suke yi shine ƙoƙarin yi wa wanda ba su da lafiya magani da kula da su. Idan aka samu wani bai da lafiya, ko zazzaɓi ya buge shi, ko wata mashashara, ko mura, ko sanyi ya kama shi, sai a ce a mai da hirin fattar ko gindin bihiyar can, eh, wane da wane da wance, eh, to ku je maza a kula mana da shi. Aikin su kenan. Ina fata an fahimci magana. So kaga wannan ya nuna halaccin barin mata su je su karanto wasu abubuwa, su iya wasu sana'o'i, misali na harkar jinya, na ungozoma, ina fata an fahimta, na wasu buƙatu waɗanda suke musulmi suna da buƙatar su a gurin. Yanzu a ce jama'a, matar malaminku sai ta je hannun wanda ba musulma ba, ko da mace ne ‘yar uwarta, ta mata magani, don Allah babu abin kunya a cikin wannan? Ba abin jin nauyi a cikin wannan jama'a? Akwai. Akwai. Sikanin za ka je, za ka ɗauki iyalinka, amma idan ka je, idan ba Allah ya sa wanda yake wannan ofis ɗin ko wanda ya buɗe wannan gurin mai addini ne sosai ba, komai mutuncinka haka zai zaunar da kai a falo, ya shiga da matarka can ciki, kuma ta ɗage rigarta ta kwaye cikinta, Ya ɗauko wannan abin murzawa akan cikinta yana murzawa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Babu yadda kuma za ka yi wallahi. Ka ƙaddara idan akwai naka musulmi ko naka musulma, kana ganin za a maka wannan wulaƙanci? Ba za a yi ma ba. Shi yasa masu mutunci daga sun gani su ce, "Akar maka Allah, kai ne? Eh, to bismillah, shigo daga ciki." Sai su baka dama ka shigo har cikin inda ake scanning din, kana kallon duk abin da ake kai, har ma a nuna ma screen din a ce, "Ai akar maka Allah, ga yaron nan watan sa kaza ko satin sa kaza." Wanda suke ƙoƙari wajen mutunta masu mutunci, masu addini, masu kima. Amma ka gaya mun, in so samu ne duk musulmi ba haka yake buƙata ba jama'a? Haka yake buƙata. To ta ina za mu samu wannan? Sai in muna da wakilci mai ƙarfi a cikin al'umma. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? In ba mu da wakilci mai ƙarfi, haka za mu ga ana ta yi ɗiban ƙwaitara tsinana da matanmu, kuma babu yadda muka iya. Yanzu akwai guraren sikanin ɗin da ni aka zo har gida aka saman, aka gaya min irin ɓarnar da masu wannan sikanin ɗin suke a cikin wannan gurin sikanin ɗin. To me ya jawo mana wannan? Shine ba mu da wakilci. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci duk abin da ya zamanto akwai mutuntawa da kimantawa na addini, to kar a dinga wasa da shi. Yasa waɗanda suka ba da halaccin mata su je su karanto waɗannan abubuwan, ire-iren waɗannan hadisan suka duba. Cewa wannan mata ta ba da labarin cewa mun bi manzan Allah yaƙi, mu a matsayinmu na mata. Kuma aikinmu shine mukan kula da waɗanda ba su da lafiya, tunda mace ba ta yaƙi jama'a. Ko ba haka ba ne? Allah ya lissafo waɗanda babu laifi a kansu idan ba su je yaƙi ba. Daga cikinsu akwai mata, akwai tsofaffi, akwai yara ƙanana, akwai marasa lafiya. Ina fata an gane magana. Waɗannan bai zama wajibi a kansu sai sun yi yaƙi ba. Amma banda wannan akwai ayyukan da musulunci yake buƙatar su su aikata idan sun je filin daga. Daga ciki shine irin wannan. An gane maganar da kyau ko? To shine take cewa naqumu alal marda, muna tsayuwa akan marasa lafiya, wa nudawil kalma, sannan muna yi wa waɗanda suke da ciwo wato bandeji. Ina fata an fahimta. Wanda aka ji musu ciwo, wanda aka kawo sara ya kauce ya sharfe shi, ko kuma takobi ya kuskure shi, ko kuma mashi ya soke shi, jini na zuba, sai a yi tangire-gire da hi a kawo mana, sai mu ɗauki bandeji da magani mu nannaɗa masa, mu ɗaure masa ciwonsa. Ta ce haka muke yi. Shi ne ya sauke namba da ya zo kawo wa da dawul kalma ɗin nan, ai aljurha, waɗanda suke da ciwo, wanda suka ji ciwo muna musu magani. To don Allah, idan a zamanin Annabi Muhammadu jama'a an samu mata suna bi, suna tafiya filin daga, ko idan wanda ya ji ciwo ya ji ciwo su masa magani, wanda bai da lafiya su masa magani, wanda ya ji ciwo su ɗaure mar ciwo, su sa mar bande, su sa mar aidin, su sa mar kaza. To dan Allah, wannan buƙatar yanzu an fi buƙatar ta a halin yanzu ko ba fi buƙata ba? An fi buƙatar ta a halin yanzu. To amma haka zaka je kai namiji, wata gardiya ne za ta zo ta kula da kai. Duk tsantseninka da kula da addininka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ita za ta ma magani, ita za ta ɗaura maka drip. Na fata an fahimci magana. A babin larura, tun da larura ce ba yadda aka iya, amma kuma in so samu ne, musulunci ya ba da hanyar da za a samu wanda za su yi wannan. Yasa akwai asibitoci da na sani waɗanda suna kiyaye waɗannan abubuwan, suna ƙoƙari. Yanzu asibitin Dr. Abdulaziz Bauchi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Dr. Idris Abdulaziz, an ware ɓangaren mata daban, ɓangaren maza daban. Ko yanzu kake so ka kai majinyaciyarka, to mata ne gaba ɗaya za su kula da ita gaba ɗaya har ta a sallame ta, ba wani namiji da zai shiga gurin. Wannan shi ya dace da addini jama'a. Kuna ga hatta gashin mace fa musulma, haramun ne mace musulma ta je ta ƙwaya gashinta a gurin mace kafira, haramun ne, Annabi ya hana. Mace ne ‘yar uwarta, amma Annabi ya hana ta ga mai ɗinta gashinta, ballantana namiji.
To duk waɗannan abubuwan akwai buƙatar mu dinga kula su, muna bin mu dinga duba su, muna mai da hankali a kansu, saboda addini yana da ta cewa a kansu. Allah ya shiryar da mu. Don haka ta ce wani dawil kalma, muna yi wa masu ciwo magani, muna ɗaura musu abin nan bandeji, mu shafa musu aidin da waye. Faƙalat ya Rasulallahi, to wannan matar ita wancan mutumin, wancan sahabin, sai ta tambayi annabi, ta ce ala ihdana ba'asun idza lam yakul laha jilbabun alla takhruja? Shin ɗayar mu idan ba ta da hijabi da za ta fita sallar idi, shin babu laifi a kanta dan ba ta fita ba? Ina fata an fahimta. Babu laifi a kanta dan ba ta fita ba saboda ba ta da hijabin da zai lulluɓe jikinta? Faqalat, sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce litulbisaha sahibatuha min jilbabiha. ‘Yar uwarta idan tana da ƙwaya biyu, to ta ba ta aran ɗaya ta yafa ta fita sallar idi ita ma. Ma'ana ba alamun ce mata ta zauna a ina ba, a gida ba. To da wannan kalmar ne wasu malamai suke ganin in ku har haka ne, to lalle fita sallar idi menene? Wajibi ne. Ma'ana hatta larura ta hana a ce wannan larurar ka sake ka ƙi fita saboda ita. Annabi ya ce ta ɗauki in akwai mai ainihin wato hijabi ƙwaya biyu, to ta ɗauki ɗaya ta bawa ɗayar, ita ta sa ɗaya, duk su fita sallar idi. Na fata an gane. Fal yashhadna alkhaira, annabi ya ce su je su halarci alheri, ita ce sallar idi, wa da'awatul mu'minina, da kuma addu'ar mu'minai. Ma'ana koda tana jinin al'ada, ai kaga ba za ta yi sallah ba ko? Koda tana jinin biki, ai kaga ba za ta yi sallah ba ko? To amma ta je filin bayan an idar da sallah, na farko ta ji wa'azin da liman zai yi bayan an idar da sallah, huɗubar da za a yi ta ji, addu'o'i da liman zai yi, na fata an fahimci magana, ta ji. To da wannan ne kuma malamai suka ce ashe kenan yana daga cikin sunnar idi shine idan an je liman bayan ya idar da sallah yayi wa'azi yayi huɗuba, to yayi addu'o'i, domin taro ne na shekara shekara, kowa ya zo, amma banda kowar wake. Ina fata an fahimci magana. Yawwa, ma'ana wanda dai ya san muhimmancin abin da kimar abin ya fito, domin kamar yadda na faɗa, wasu da gangan he su kwanta a gida, wallahi suke zuwa sallar idi. Ka tambaye su ai sallar idi ba wajibi ba ne. To yanzu dai ga wannan hadisi yana nuna kamar wajabcin zuwa sallar idi. Ina fata an fahimci magana. Allah ya shiryar da mu. Waqatuha, yaushe ne lokacin sallar idi? An Yazid bin Khumair ar-Rahabi qala kharaja Abdullah bin Busr sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma'a an-nasi fi yawmi Eid Fitr aw Adha, fa ankara ibta' al-imami, فقال إنا كنا قد فرغنا ساعتنا هذه وذلك حين التسبيح. أنغاني دقا يزيد بن خمير الرهبي، يزيد بن خمير الرهبي قال يتي خرج عبد الله بن بسر، عبد الله بن بسر صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، صحابة النبي محمد sallallahu alaihi wasallama, ya fito ma'an nasi tare da mutane fi yawmi idi fitrin, a ranar sallah karama, au adha, ko kuma ranar sallah babba, ranar sallar lahiya. Fa ankara ifta al-imami, da ya zo ya zauna ya zauna ya ga har yanzu liman bai fito ba, sai inkarin sai bin liman da kuma jinkirin liman, ya akai har yanzu liman bai fito akai sallar idi ba. Ina fata an fahimci magana da kyau. Faƙala, har ma yake faɗa a gurin kafin liman ya zo, yana cewa inna kunna qad faragna sa'atana hadhihi, ya ce wallahi zamanin muna tare da annabi daidai wannan lokacin mu mun idar da sallar idi, kowa ya koma gida. An gane magana da kyau ku? Mun kammala, duk kowa ya koma gida. Wa zalika hina tasbih, a lokacin rana take daguwa, shine ma'ana abin nan, wa zalika hina tasbih, wato lokacin rana take dagowa daidai ta dago sama, mu lokacin duk mun koma gida har an idar da sallah kowa ya tafi.
Yasa sallar idi yin ta ƙarfe 6:30 zuwa 7 sunnar Manzon Allah ne jama'a. Bid'a ne a bar sallar idi sai rana ta yi zafi, 8, 8:30, 9, bid'a ne. Bai tabbata a sunnar Manzon Allah ba. Abin da ya tabbata a sunna, daga rana ta leƙo an ga haskenta, kadde a yi ta kafin rana ta fito. Amma daga rana ta fito to a tashi a yi sallah, a yi huɗuba, ya zama da sallar da huɗubar da watsewar jama'a in ya yi jinkiri 7:30. In ya yi jinkiri 7:30. Wannan shi ne sunna. An gane magana da kyau ko? Yasa shi da ya zo ya zauna, ya jira, ya jira, ya ga liman bai fito ba. Ya jira, ya jira, ya ga liman bai fito ba. Sai ya ce kaga irin ta ko? Ya ce mu a zamanin annabi iwar haka mun idar da sallah kowa ya koma gida. Iwar haka mun idar da sallah kowa ya koma gida. Lokacin rana take fara ɗagowa ta fara yin sama, mu mun koma gida a lokaci. An gane? Al-khuruju ila al-musalla. Yaushe ne abin nan fita zuwa musalla? Idan za a yi sallar idi kuma sunna shine a yi ta a musalla. Abinda ake nufi da musalla shine fili bayan gari. A ware fili a bayan gari a dinga sallar idi a can. Akwai Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta littafi ya sa masa Salatul Idaini fil Musalla Kharijal Balad Hiya Sunna. Sunan littafin kenan. Salatul Idaini, salloli guda biyu na idi, karama da babba, fil musalla, a yi su a fili a can wajen gari, kharijal balad, wajen gari, hiya sunna. Wannan hiya tabbata a sunnar Manzon Allah. Ina fata an fahimci magana. Yasa idan kuka lura a wancan hadisin da muka wuce cewa annabi yayi umarnin a fitar da ‘yan matan da suke killace a cikin ɗakunansu. Ina fata an fahimta. Me wannan yake nuna mana? Cewa a fitar da su wajen ina? Wajen gari. An gane maganar da kyau ko? So don haka maganar gaskiya ita ne a yi sallar idi a wajen gari shi ya fi tabbata a sunna. Tare da cewa wasu malamai suna ganin idan gari ya yi nisa da yawa kuma ya zama zai bayi zuwa ga cunkoson jama'a, to babu laifi a yi sallah ɗin a irin wannan masallatai ko na juma'a ko wani a makamancin haka. Wannan in har akwai larura kenan. Amma magana da tafi inganci kuma ni ma na fi gamsuwa da ita shine idan mutum zai yi sallar idi ya zaɓi masallacin da yake wajen gari ya je ya sallar idinsa a can. Wannan shine gaskiyar magana. Mu ji tsoron Allah, sunnan nan mu daina faɗinta a baki jama'a. Ya zama lokacin aiki mu saba mata, wallahi ba daidai ba ne. Mu ji tsoron Allah, sallar idi a yi ta a wajen gari shine sunna. An gane maganar da ke ko? Shine sunna. Yin ta a cikin gari, ko da masallacin da yana wajen gari har gari ya tarar da shi ya koma cikin gari, to a sake matsa shi gaba. Yasa ni in za a bi ta tawa, kun ga irin sallar abin nan idin sarki ko sarki a mana aikin gafara. Ina fata an fahimci magana. Irin abin nan idin sarki, irin idin wannan mai sunansa na Bolari, irin na ina Depot ko irin na ina mai, to har gara Depot ma shi da ɗan abin nan, amma hidin ma yana cikin gari ai yanzu, tunda ko ta ina ɗinsa gidaje ne. To wallahi duk waɗannan gwamnati gaba ɗaya ta karɓe su ta yi wasu abubuwa na amfanin al'umma da gari, a ware musu wasu filaye a can wajen gari ya fi. Wallahi tallahi shine sunnar Manzon Allah. Duk gwamnati ta ƙwace su, a samu wani jeji can a ware a ce to kai sarki ga naka, kai kuma Bolari ga naku, kuma waye duk a abin nan. Tab, Allah yau na ɓaro magana. Yau na ɓaro rigima. Eh? Hadisi ne ya zo ko? Shi kenan kawai ba damuwa, hadisi ne magana. Wallahi shi ne sunna jama'a. To amma yanzu sai ka ji an ce ta, wato wannan yaron abin da yake so a yi mana kenan.
Allah ya sauwaƙe. Dan haka al-khuruj ila al-musalla, fita zuwa ina? Zuwa musalla bayan gari. Malam ya ce wa min al-ahadithi sabiqati, idan ka kalli hadisan da muka gabatar, ina fata an fahimta, ta'alamu zaka fahimci cewa anna mahalla salatil idi, cewa gurin da ya kamata a yi sallar idi huwal khala'u, shine filin wajen gari, shine al-khala, gurin da yake can wajen gari. Ina fata an fahimta. Walaysal masjida, ba cikin masallaci ba. Faqad kana annabi sallallahu alaihi wasallama yakhruju laha, annabi ya kasance yana fita ne wajen gari ya je ya gabatar da sallar menene? Sallar idi. Wa amila bidhalika man ba'dahu, kuma duk sahabban da suka biyo bayan manzan Allah su ma haka suka yi. Malam Abdul Azim Albadawi sai ya tsaya kawai a nan. Ma'ana hadisan da muka karanta su ne hujjar cewa sallar idi ina ya kamata a yi ta? Wajen gari. Yace don haka shi abin da ya fahimta sai ya wuce, bai ma ƙara kawo wani hadisi. An gane maganar da ke ko? Amma ko bai kawo ba, akwai hadisan da suka tabbatar da haka. Amma karanta wancan littafi da na faɗa ma, salatul idaini fil musalla kharij al balad hiya sunna. Sallar idi guda biyu a yi su a wajen gari ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hal yu'adhdhinu laha wa yuqam? Shin ana kira wa sallar idi kiran sallah? Shin ana yi wa sallar idi iqama? Tambaya maran yayi. An ibn Abbas wa Jabir bin Abdullah qala lam yakun yu'adhdhinu yawm al-fitr wala yawm al-adha. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas da Jabir dan Abdullahi, Allah ya hada mu da su a aljanna, suka ce lam yakun yu'adhdhanu yawm al-fitr, ba a kiran sallah a ranar sallar karama ko a ranar sallah karama, wala yawmal adha, haka ba a kiran sallah a ranar sallar lahiya, inji Abdullahi dan Abbas da Jabir dan Abdullahi. An gane? Wa an Jabirin Allah adhana li salati yawmil fitri hina yakhruju al-imamu wala ba'da ma yakhruju wala iqamata wala nidaa wala shay'a, la nidaa yawma idhin wala iqama. Har ilo kuma daga Jabir aka samu wannan kuma, Allah adhana lis-salati yawmal fitri, ba a kiran sallah a ranar sallah karama, ba a kiran sallah, kuma ba a so a yi nafila. In ka je kai ma ka nemi guri kawai ka zauna abinka. Sunna na fita sallah idi, in ka je ka nemi guri ka zauna kawai. Kana da karatun Qur'ani yi, ba a hana ka ba. Tasbihi zaka yi, yi. Hailala zaka yi, yi. Amma ba a so a ce sai ka yi nafila, ba a buƙata, bai tabbata ba. An gane maganar da kyau ko? Za mu zo mu ji can gaba a karatu insha Allah. To shine yake cewa ba a kiran sallah a ranar sallah karama hina yakhruju al-imamu, a lokacin da liman ya fito a tashi a kira sallah ba a yi. Wala ba'da ma yakhruju, haka bayan liman ya fito a tashi a kira sallah ba a yi. Wala iqamata, haka idan aka zo tsaye da sallah babu iqama, kawai liman ne zai juya ya ce jama'a a daidaita, idan aka daidaita kawai sai ya ce Allahu akbar. Ina fata an fahimta. Yadda dai ka san nafila dai ba a mata irin sallah, ba a mata menene iqama, kawai Allahu akbar ake cewa, to haka ita ma. Wala nidaa, ba a fa kiran sallah inji Jabir. Wala shay kai babu komai fa, ba kiran sallah ba iqama, ya ƙara nanatawa. La nidaa yawma idhin wala iqamata. Jabir dan Abdullahi ya sake cewa babu kiran sallah a ranar Idi, babu iqama. Jama'a ya ƙara maimaitawa, ya ƙara nanatawa. Ina fata an fahimta. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi, ka je ka ƙara duba bayanai da suke tattare da shi. Yaya siffar sallar Idi take? Sifatu salah, siffar yadda sallar Idin take. Malam ya ce salatul idaini, sallar idi karama da babba, raka'atani, raka'o'i guda nawa ne? Guda biyu. Raka'o'i guda biyu ne. Yukabbaru fihi ma sintai asharata takbiratan.
A cikin rakawo'in guda biyu gaba ɗaya ana yin kabbarori guda 12 idan ka haɗa duka rakawo'i guda biyu. Saba'an fil ula, guda bakwai ana yin su a raka'ar farko, ba'da takbiratul ihrami, amma bayan kayi kabbara menene? Ma'ana in ka hada hadda kabbara harama nawa ya zama nawa kenan? Takwas. Dan haka kabbaran harama wacce za a daga hannu a ce Allahu akbar, to banda ita. To daga nan ne sai kai ƙwaya bakwai, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har sai liman yayi bakwai kuna amsawa. Ina fata an fahimta. Kuma ba a jerawa tare da liman, kuna yi tare kuna saukewa, kuna yi tare, a'a, sai liman yayi ya sauke sannan kuma ku me ku yi. Da haka kabbara bakwai a farko banda kabbara menene? Harama. Eh, sai yayi sannan ku yi, saboda ku kuna bayan liman ne, ba raɗin kanku kuke abin nan ba, ba gashin kanku kuke ci ba. Ina fata an fahimta. So don haka sai yayi sannan sai a amsa. To shine yake cewa a za a yi kabbara guda bakwai a raka'ar farko ba'da takbiratul ihrami, bayan an yi kabbara harama, wa qabla alqira'ati, kuma za a yi kabbarorin guda bakwai ne kafin a yi karatun sura da Fatiha. Da haka daga liman ya zo, abin da ake kawai kowa sai ya miƙe, sai liman ya wuce gaba, sai ya juyo ya ce a daidaita, a gyara sahu. Idan aka daidaita aka gyara sahu, sai ya juya ya kalli alƙibla kawai, sai ya ce Allahu akbar, ya ɗaga hannu a lokacin, sannan sai ya runguma ƙirjinsa. Kai ma sai kai kabbara, ka ɗaga hannu ka runguma ƙirji, sannan sai liman ya ta kabbara har sai ya yi ƙwaya bakwai bayan wannan ta farkon. Kai ma kai wannan ƙwaya bakwai ɗin bayan wannan ta menene? Ta farkon. An gane? To idan ya gama ne, to sannan sai kuma ya karanta Fatiha, sannan sai ya karanta menene? Sura. To wannan shine yadda ake yi. Wa khamsan fi thaniya, sannan zai yi kabbara biyar a ta me? A raka'a ta biyu, qabla alqira'ati, ita ma kafin ya karanta menene? Sura da Fatiha, Fatiha da sura. To ku lura, ɗazu mun ce a kabbaran harama banda ita, to a nan kuma ba wata kabbara harama. Don haka liman na ɗagowa in ya ce Allahu akbar, an yi nawa? An yi ɗaya. Don haka idan ya ƙwaya biyar ya gama. Ban gane ko kun fahimta ba. An gane magana da kyau ko? Amma ku lura kuma a tare da hakan banda kabbarar menene? Tasowa zuwa raka'a ta biyu. Ban gane ko kun fahimta ba. Kabbarar tasowa cewa Allahu akbar a yunkura a miƙe tsaye banda ita. Bayan ita ne za a kawo ƙwaya nawa? Ƙwaya biyar. Kamar yadda kabbaran harama ɗin can banda ita, bayan ita ne za a kawo menene? Guda bakwai. Ina fata an gane. To wannan shine yadda ake waɗannan kabbarbari. Wannan ka riƙe ta saboda ta iya yiwa wata limancin ya faɗo ma. Ko ba haka ba ne akramaka Allah? A to irin Malam Yusuf da suke tafiya sun tafi Kalaba, sun tafi ina, ranar Idi ta faɗo ma, aka ce akramaka Allah mun ganka ustazu, zo ka ja mu sallar Idi. Eh? Kaga ai dole akwai matsala, ai dole ka tsaya ka koyi ta sosai, ta yadda duk ranar da ta faɗo to dama ka karanta kawai shikenan, ka ce duk kowa ya daidaita sahu kawai, ba ku da matsala. An gane maganar da kyau ko? Ka ci mur kawai ka sha ka yi mursisi billahi lazi. Kawai ka juya ka ce Allahu akbar, kawai sai a ci gaba. Allah ya shirye da mu. Dan haka wannan shine. An Kathir bin Abdullah bin Amru bin Auf an abihi an jaddihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kabbara fil idain sab'an fil ula wa khamsan fil akhirah. Daga Kathir dan Abdullahi dan Amru dan Aufin, na fata an fahimta. Kathiru dan Abdullahi dan Amru bin Aufin, na fata an fahimta. An abihi, daga babansa, an jaddihi, shi kuma baban daga babansa hima, daga kakan shi Kathir din kenan, na fata an gane. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kabbara fil idaini sab'an, cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kabbara guda bakwai a sallar Idi, Fil ula, a raka'ar menene? Farko. Wa khamsan fil akhirah, kuma yayi raka'a kabbara guda biyar a raka'a ta nawa? Ta biyu. Wa an Aishata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kabbara fil fitr wal adha sab'an wa khamsan. Annabi sallallahu alaihi wasallama, injina na Aisha, yayi kabbara a sallar lahiya da kuma sallar sallah karama sab'an wa khamsan, kabbara bakwai a raka'ar farko, kabbara biyar a raka'a ta nawa? Ta biyu. Ce ta ce siwa takbiratar a takbirtayin ruku'i, amma banda kabbarorin ruku'u. To ba iya ruku'u ba, banda kabbarar sujjada ma. Kun gane magana? Ruku'u da sujjada da kuma ɗagowa daga ruku'u da ɗagowa daga sujjada duk banda su. Wannan ana yin su ne guda bakwai ɗin nan ana tsaye, bayan an ɗago an yi kabbara ɗagowa, sannan a yi guda nawa? Guda biyar idan raka'a ta biyu ne. Wannan kuma raka'a kabbara bakwai bayan an yi takbiratul ihram. Kabbarorin ruku'u da kabbarorin sujjada duk ba sa cikin lissafin waɗannan guda bakwai da waɗannan guda biyar. Ina fata an fahimci magana. Eh, wannan karatun da ya gwari-gwari ne, billahi lazi gwari-gwari. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Alqira'atu fiha, to mun ji yadda ake kabbara, guda nawa ake a raka'ar farko, guda nawa ake a raka'a ta biyu. Mun ji yadda ake fita sallar idin, mun ji a ina ya kamata a yi sallar idin. To sannan mun ji kuma ina ne ko menene ya cancanta a yi. An gane magana da kyau ko? Da siffar sallar. To yanzu abin da za mu ci kuma, yaya ake karatu a sallar idi? Wannan surori ne annabi ya luzumci karanta su a sallar idi? Akwai surorin da annabi ya makalkalewa su yake yawan karanta su a sallar idi, amma wannan bai hana ka idan ka ji kana son karanta wata sura ka karanta ba, domin nassin Qur'ani ya ce faqra'u ma tayassara min alqur'ani, ko karanta abin da duk ya sawwaka muku a Qur'ani. Amma ana so idan aka ga annabi ya makalewa wata sura yana yawan karanta ta, kai ma makale mata, sai ya zama sirrin da yasa annabi ya makale wannan sura, kai ma ka samu wannan sirrin. Ina fata an gane. Ana buƙatar haka ƙwarai da gaske. Allah ya shiryar da mu. Alqira'atu fiha, yadda ake karatun sallah a sallar idi. Anin Nu'man bin Bashir anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fil idaini wa fil jum'ati bisabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Daga Nu'manu dan Bashir, Allah ya hada mu da Nu'manu a Jannatul Firdaus, ya ce lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kana yaqra'u fil idaini, ya kasance yana qira'a a sallar idi guda biyu, wa fil jumu'a, kuma ya kasance yana qira'a a sallar juma'a, bi sabbih isma rabbikal a'la. Annabi yana yawan karanta sabbih isma rabbikal a'la, saboda a cikin ta akwai tasbihi ga Allah. Allazi khalaqa fasawwa, wallazi qaddara fahada, wallazi akhraja al mar'a faj'alahu gutha'an ahwa, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Sura ce wadda akwai maganganu masu girma a cikinta, amma sai ka je ka samu malaman tafsiri sun maka bayanin ma'anonin surorin, sannan akwai tasbihi ga Allah a cikin ainihin wato wannan surori guda biyu. An gane? Ita kuma hal ataka hadithul ghashiya tana magana akan ruguntsumi da masifar tahin kiyama. Hal ataka hadithul ghashiya, wujuhun yawma idhin khashi'a, amilatun nasiba, tasla naran hamiya, tusqa min aynin aniya, laysa lahum ta'amun illa min dari' la yuthmin wa la yughni min ju'. Haka dai har zuwa ƙarshe. So ma'anonin abin da ke cikin ayoyin yasa annabi yake son karanta su. An samu wani sahabin Annabi Muhammadu, jama'a, ya makale wa suratu Qul Huwallahu Ahad ko suratul Ikhlas. Wata rana sai annabi ya naɗa shi jagora na wata tafiya, sai zama duk sallar da ya zo musu sai ya karanta kulhuwa, musamman sallolin da ake menene karatu a bayyane. A raka'ar farko ya karanta kulhuwa, a raka'a ta biyu ma ya karanta kulhuwa. To ashe wasu ba su ji daɗin haka ba. Ka san wasu so suke a kutsa cikin Qur'ani ai ta ɗebo ayoyi, ba su san waɗannan ƙananan surorin a cikinsu alheri yake ba. Yanzu qul huwallahu ahad Annabi ya ce ta'dilu sulusul Qur'an, tana ɗauke da 1/3 na menene? In ka karanta ta kabar ka karanta izu nawa? Izu 20. To don Allah, dan me zan tafi ina ta karanto izu 20, ga izu 20 a cikin minti 2? Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ga izu 20 a cikin minti 2, saƙon 30 ka gama, an baka ladanka, ka kife kawai ya kai gaba abinka. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To amma sai wani ya ce wai sai dai a kutsa can Qur'ani a je a ɗebo ayoyi. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? So wannan mutum sai makale wa qul huwallahu, duk sallar da ya zo sai ya karanta qul huwa. Ahe wasu ba su ji daɗi ba, sai suka ƙi mar magana, tunda shugaba ne. Ka san su sahabbai suna da girmama shugabanci. Tunda shugaba ne, annabi ne ya naɗo musu shi, to ba za su iya mar inkari ba, ba wanda zai yi magana. To amma tunda shi ma shugabanmu gaba ɗaya da shi ɗin ai Annabi Muhammadu ne, sai da suka bari sai da aka dawo Madina sai suka kai ƙararsa gurin manzon Allah. Sai ya Rasulullah, wannan shugaban namu da ka naɗa mana bai mana adalci ba. Annabi ya ce me ya faru? Suka ce kawai ya makale wa qul huwallahu, duk sallah qul huwallahu. Ka san in a Najeriya ne wani sai ya saka maka malam mai qul huwallahu. Haka ne ko ba haka ba? Ni akwai limaman da na sani wallahi an saka min suna saboda suran da suka makalewa. Ko ni nan sun saka min suna a wani guri, amma ba zan faɗa muku ba, kar ku fara zoliya ta da shi. Kwamanda, ban saka wannan maganar ba. Baba Ibrahim, ba ruwanka da maganar nan kai ma. Yau dan na san in za ka yi magana. Ni ma sai da saka samun suna ga su nan. To in a Najeriya ne sai a saka maka malam mai qul huwallahu malam. To shine sai annabi ya tambaye su me ya faru, suka ce ya riƙe mana, ya riƙe mu da qul huwallahu, duk sallah qul huwallahu, duk sallah qul huwallahu. Sai annabi ya ce ba matsala, wane eh zo mana, me ya faru tsakaninka da wanda na hada ku tafiya? Yace ba abin da ne musu. Suka ce a, ya ce a ka sun kawo karar ka cewa duk sallah kana karanta musu qul huwallahu. Yace gaskiya ne, haka ne, ina karantawa. To me yasa kake son karanta qul huwallahu? Yace wallahi ni kuma saboda kadaita Allah da take yi, ni kuma ina son tauhidi a rayuwata, ina so in ji abin da duk yake kaɗaita Allah da bauta, shi yasa nake son kulhuwa, sai na makale mata in ke karanta mata. Can annabi sai ya shiru, alamun ana mar wahayi. Zuwa jimawa kaɗan annabi sai ya ce to Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ce a gaya ma shi ma yana son ka. Kuma kuna son sa ku? Kuma kuna son qul huwallahu ku? Ka gani? Korafin sa ya zama masa alheri. Korafin da aka kawo kansa ya zama masa alheri. So san qul huwallahu da yake saboda ikhlasin da ke cikinta da tauhidin da ke cikinta yasa duk sallah sai ya karanta ta. Sai Allah ya ce a gaya mar tun da yana son Allah, yana so a kaɗaita Allah da bauta, to shi ma Allah yana son shi. To kaga ko kai yanzu idan ka makale mata ko ka makale wa wata sura saboda wani abin da ka fahimta a cikinta na alheri kana son ta, wallahi za Allah zai yiwu ya so ka saboda wannan. Kawai bambancinka da wancan shine labarin soyayyar Allah ba zai zo maka ba tunda mai kawo labarin baya duniya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kana iya samun wannan matsayin kai ma. An gane maganar da kyau ko? To kuma ku duba ku ga Allah mai rahama, sai ya zama da wanda ya haddace Qur'ani da wanda bai haddace ba, kulhuwa za ta wahalar da shi, saboda kowa ya higa cikin wannan alheri. Sai Allah ya saka wannan sura wannan darajar saboda kowa ya shiga, sai dai kaɗai wanda ya sakaci. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. To wannan shine, dan haka ya ce ya kasance yana karanta sabbi hisma rabbikal a'la da kuma hal ataka hadithul ghashiya a ainihin wato sallolin idi da kuma sallar juma'a. Wa an Ubaidillah bin Abdullah qala kharaja Umar yawm al-eid fa arsala ila Abi Waqid al-Laythi bi ayyi shay'in kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yaqra'u fi mithli hadha al-yawm, qala biqaf wa qtarabat as-sa'atu. An karɓo daga Ubaidullahi ɗan Abdullahi ƙala ya ce, Kharaja Umar yawmal Eid. Umar ɗan Khattab ya fita zai ja mutane sallar Idi. Ina fata an fahimci magana. Umar ɗan Khattab ya fita zai ja mutane sallar Idi. Fa arsala ila Abi Waqid al-Laythi. Sai Umar ya tura Saƙo zuwa ga Abi Waqidin Laifi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar yana tambayarsa: bi ayyi shay'in kana an-nabi sallallahu alaihi wasallama yaqra'u fi mithli hadha al-yawm? Wannan sura ne annabi ya fiye maimaita karatunta a irin wannan rana? Ku duba Umar da tawazu'u, jama'a. Umar ɗin nan yana daga cikin wanda suka makale wa manzon Allah, jama'a. Duk inda annabi zai shiga, tare da shi ake shiga. Duk inda za a fita, tare da shi ake fita. Amma sai gashi Umar na tambaya akan wace sura annabi ke karantawa a ranar Idi. Malamai suka ce, shin Umar bai sani ba ne yasa yake wannan tambayar? Tare da cewa ya lizumci manzan Allah a rayuwarsa, amma yana tambaya akan bai sani ba ne? Suka ce a'a, Umar ba wai bai sani ba ne. Za ta iya yiwa bai sanin ba, amma dai ba haka ba ne, domin abu ne mai sauƙi ya zama bai sanin ba, amma ba haka ba ne. Umar yana ƙarin neman tabbaci ne akan abin da yake da sani a kansa. An gane magana da ke ku? Don haka bari ya tambayi wasu sahabbai saboda ya zama abin da yake da tabbas a kansa lalle haka yake, ‘yan uwansa ma sahabbai sun tabbatar haka ne. Ina fata an fahimci magana. To shine ya aika a tambayi wannan. To amma kuma akan samu sahabi, jama'a, akan samu sahabi, ko Umar ɗin ko wani daga cikin manyan sahabbai, wani abin da kowa ya sani cikin sahabbai, amma wallahi bai sani ba. Misali, Abdullahi ɗan Abbas, kaga dai ana masa taken da cewa shi habrul umma ne, babban malami cikin sahabban manzon Allah, babban malamin fiqhu, babban malamin hadisi, babban malamin tafsiri, har ma ana mar take wa turjumanul Qur'an, wato babban wanda yafi iya sanin fassarar Qur'ani. Wata rana sun tafiya da Umar ɗin kuma har ilau da Umar ɗin suka yi tafiya. To suna cikin tafiya sai Umar ya ce, da Allah ɗan jira ni, bari in kama ruwa. Sai Umar ya koma gefe ya je ya kama ruwa, sai ya dawo. To ɗabi'arsu ne, daga sun kama ruwa to za su ɗaura menene? Alwala. Ba sa barin jikinsu ba alwala. Kuma haka ake so ka da ni da kai duk mu kasance. Kana yin tsarki, ka ɗauko ruwan da kai tsarki, yi alwala da shi, ka zauna da alwala. Sai Umar ya zo ya tsugunna zai yi alwala, sai Abdullahi ɗan Abbas ya ga ya samu wata dama da zai yi wa Umar tambaya. Sai yake ce masa, ni kan waɗanne mata ne cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah yake ce musu in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, inda za ku tuba zuwa ga Allah ku sani dai haƙiƙa zukatanku sun karkata? Ina fata an fahimci magana. Umar kafin ya bawa Abdullahi dan Abbas amsa, san da yayi wata magana ta ta'ajjubi, ya ce wajaban laka ya ibn Abbas. Yace amma dan Abbas ka bani mamaki. Yaya kana babban malamin Qur'ani, kana babban malamin hadisi, amma a ce baka san waɗannan matan ba su waye? Ban gane ko kun fahimta ba. Ka haddace Qur'ani, ka iya tafsiri, har annabi ya buga sitam akan ka cewa in ana neman tafsirin Qur'ani na garari ya garau a zo a same ka, amma ka ce min baka san su waye matan da aka sauke wannan ayar akan su ba? Abdullahi dan Abbas zai ce wallahi ban sani ba. Kuma da gaske bai sani ba. Me yasa haka ta faru? Malamai suka ce saboda Allah ya nuna maka duk karatunka, wallahi sai ka ga wani guri nan ɗan ƙaramin guri, na rantse da Allah sai ka kasa gane meye ma'anar gurin. Duk karatunka. Dan Allah ya nuna mu'ujizar littafinsa, mu'ujizar Qur'aninsa, cewa koyaya ka kai ga iyawa da ƙwarewa, to wata ran sai ya ba da kai. Ina fata an gane. Yace wallahi ban sani ba. Yace huma Aisha wa Hafsa. Ai da Aisha da Hafsa ne wannan ayar ta sauka a kansu. Shine sai Umar ya koro masa kissar yadda aka yi suka saba wa manzon Allah, ma'ana suka yi wani abu na kuskure wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗi ba, har Allah ya saukar da wannan aya cewa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi fa inna Allaha fa innahu wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir. Asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin, har zuwa ƙarshen aya. Ina fata an gane. Abin da yasa muka kawo wannan, yanzu Umar ne ya tura a je a samu Abu Waqidin Laifi a tambaye shi wanne irin surori annabi ke karantawa a cikin sallar Idi.
Yanzu muka karanta cewa yana karanta abin nan sabbi hisma rabbikal a'la, kuma yana karanta menene? Hal ataka hadithul gashiya. To yanzu Umar yana tambaya. Ɗazu shi ne ya bawa Abdullahi ɗan Abbas amsa akan cewa bai san waɗanne mata ne aka sauke waccan sura akan aya akan su ba. Yanzu kuma shi yake tambaya. To wannan zai sa ka gane in dai addinin musulunci ne, kar ka yadda ka yi ikirarin cewa ka san komai a cikinsa. Ka san akwai wasu hattaki ake musu wai salma shi ita. Duk abin da kaga dama ka tambaya za a baka amsa. Salma shi ita. Komai ka tambaya zai baka amsa. To wannan matsala ce wallahi. Mutum ya kwantar da kansa kawai ya nemi ilimi, abin da ya sani ya karantar, abin da bai sani ba ya wuce. Wannan shine gaskiyar magana. Amma kutsawa addini da faɗin maganganu waɗanda suke gasu ga kamar su waɗanda baka da ilimi a kansu, wallahi tallahi ba daidai ba ne, kuma zai ja maka matsala tsakaninka da Ubangijinka. Saboda hi Qur'ani fa ba kamar Ababiyo ba ne ko A1 English. Ina fata an fahimci magana. Eh, ba kamar su ba ne. Ko New Mathematics wane ne wane ne wane ne. Ba irin su ba ne. Shi can zaka iya yin ƙarya maka kwana lafiya. Turanci kuma kowa yana da fatawarsa a turanci. Abinda wane ya yadda haka sentence ɗin yake, wane kuma zai ce ƙarya ne ba haka ba ne. Kuma na san ma daidai ne. Haka ne ko ba haka ba? To shi Qur'ani ba haka yake ba. Idan aka ce kaza ne to babu wani kuma azawa a ce ba kaza ba ne. A'a, haka ayat take, eh haka ne. To ba wani magana kuma abun nan. A haka fassara take, eh to ba wanda zai zo kuma ya ce ba haka ba ne ba. An gane maganar da ke ku? So ka tsaya ka fahimce shi, ka karanta shi yadda Allah ya saukar da shi. Amma in ba haka ba, in ka ce za ka kutsa mar irin yadda ake kutsa wa sauran littattafai na al'amarin rayuwa, to lalle kuwa za ka yi taɓargaza a cikinsa. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yaye. Don haka yake cewa sai shi Abu Waqid Lais ya gaya wa Umar cewa ya qara'u fi qala bi qaf, yana karanta qaf wal Qur'anul Majid kenan. Kaga kenan an samu ƙari bayan abin nan hal ataka, bayan sabbi hisma rabbikal a'la, annabi yana karanta suratu qaf. Wa qatarabati, wa qatarabat kuma yana karanta iqtarabati sa'atu wa inshaqqal qamar, suratul mene? Suratul qamar ko? Ina fata an fahimta. Sannan yana karanta suratu qaf. To waɗannan duka surori ne guda huɗu wanda duk wacce ka ɗauka a ciki, kai ba ma karanta su ba, annabi har huɗu ba yana yi wa mutane da su. Ina fata an gane. Amma kamar yadda muka ce, in kai hafizin Qur'ani ne ko kuma ka iya karatun Qur'ani mai kyau, duk inda ka ɗauko a Qur'ani ka karanta wa mutane, musamman idan Allah ya maka hikima, a ce huɗubar da kai wa mutane misali, sai ka ɗauko wasu ayoyin da suke da alaƙa da huɗubar da kai, sai ka karanta su a sallah, fa zalika ahsan. Wannan abu ne mai kyau. Kuma duk ɗalibin ilimi idan yana sauraron ka zai ƙaru, saboda kayi huɗuba akan tsoron Allah. Ina fata an gane, misali zan bayar. Sai kuma ka ɗauko ayoyi da suke magana akan tsoron Allah. Ina fata an fahimta. To wannan abu ne wanda yake ƙara nuna ƙwarewarka a matsayinka na malami, da kuma sanin da Allah ya ma da ilimin da Allah ya yi maka. Wannan idan kai haka babu laifi. Wanda kuma duk ya zama ɗalibin ilimi ɗan uwanka in ya ji ka, wato zai gane cewa lalle malamin nan ya san me yake yi. Wannan babu laifi. Amma idan kai huɗubar sai kuma ka ɗauko sura ɗaya daga cikin surorin nan ka karanta wa mutane, to wannan duka shi ma babu laifi, domin ya yi daidai da sunnar Manzon Allah. ‘Yan uwa, za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe a ko ƙarancin ilimi da bincike, da ni da ku Allah shi yafe mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi. Wassalamu.